Majalisar Ɗinkin Duniya. Mutane da dama har yanzu suna tunanin cewa kamar majalisa ce da ke zauna ta ɗinke duniya idan ta yage, wanda a zahiri hakan ne, amma ba kamar yadda wasu suke tunani ba. Bara ne muku gwari-gwari. An kafa Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 24 ga watan Oktoba shekarar 1945 bayan yaƙin duniya na biyu. Shawara ita ce ƙirƙirar wata ƙungiya da ƙasashen duniya za su haɗu su yi aiki tare domin kare faruwar yaƙi, wanzar da zaman lafiya, haɗi da warware matsalolin duniya. Tana da mambobin ƙasashe 193, wanda ke nufin cewa mafi yawancin ƙasashen duniya ne suke cikin wannan tafiya, inda suke haɗuwa domin tattauna kan abubuwa da dama da suka shafi duniyar mu, kama daga sauyin yanayi, wato climate change a turance, lafiya, ilimi, yancin bil'adama da dai sauransu. Manufar ita ce haɓaka rayuwar kowane bil'adama a doron duniyar nan. Majalisar na da ɓangarori daban-daban. Akwai General Assembly, inda ƙasashen 193 suke haɗuwa domin faɗar ra'ayi ko kaɗa ƙuri'a. Sannan akwai Security Council, wato kwamitin tsaro da ta ƙunshi 'yan tsirarin ƙasashe guda 15, biyar dindindin, 10 kuma na karɓa-karɓa, ana sauya su duk bayan shekaru 2. Aikinta shine warware rikice-rikicen duniya, kama daga yaƙe-yaƙe da dai sauransu. Sannan akwai WHO kenan, hukumar lafiya ta duniya. Akwai UNICEF da UNESCO. Waɗannan sukan mai da hankalinsu ne yawanci kan walwalar ƙananan yara da ilimi a faɗin duniya. Bugu da ƙari, dukanta tana da shugaba guda ɗaya, ba wai wata ƙasa bace ke shugabantar ta. Na yanzu sunansa Antonio Guterres da ƙasar Portugal. Majalisar Ɗinkin Duniya ta aikin a zo a gani wajen yakar cututtuka kamar su polio, sannan takan kai agaji zuwa wuraren da ke fama da yaƙe-yaƙe. Sai dai a yanzu ƙasashen yamma na amfani da ita wajen nuna ƙarfin iko akan ƙasashe masu tasowa. Da haka nan gaba idan ka ji an ambaci Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ana nufi guri ne da ake zauna a ɗinke duniya kamar da ake ɗinke kaya ba. A'a, guri ne da ake warware matsatsalin duniya. Ina fata kun fahimta.